Ya jarraba wannan aikin, abin da muka faɗa game da aikin shi ya gani da idonsa. Ku ji saƙon da Mansur Yunusa ya turo a ƙarƙashin bidiyon. Ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malam ɗan uwana aljanu suka matsa masa, an yi har an gaji. Malam, cikin ikon Allah da na ɗau wannan aikin na yi, da na ɗau wannan aikin na yi tawassuli, shikenan kamar an cire masa kaya. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine abin da Mansur Yunusa ya rubuto ƙarƙashin wannan aikin. To bari ku ji me muka faɗa game da aikin lokacin da muka sa shi. Title ɗin da muka yi wa aikin shine kafin asuba insha Allah zaka ga ijaba. Abin da muka faɗa kenan. So shi ya ɗauki aikin akan buƙatar aljanu da suke damun ɗan uwan shi, cewan Allah ya yaye masa. Kun ji farkon abin da muka fara faɗi.
Aikin in ka yi shi da daddare, in Allah da kafin alfijir ya keto sai ka ga motsawar ijabar aikin.
To ga aikin za mu sa muku. Mun saka shi mun ba da shi, amma na san wasu tunda suka ji haka za su ta cewa ina aikin, ina aikin. To bari in sake sa muku bidiyon insha Allah Tabaraka wa ta'ala, ga wanda hankalinsa bai kai kai ba a lokacin yanzu sai ya sake duba. Allah ya datar da mu.
Aikin in ka yi shi da daddare, in Allah yadda kafin alfijir ya keto sai ka ga motsawar ijabar aikin. In Allah yadda kafin fitowar alfijir sai ka ga wata bushara, sai ka ga wani motsi na cewa wannan aikin da ka yi ya samu shiga. Kuma aikin nan ana yin shi akan buƙata ne. Suna yi masa kirari sosai saboda ya haɗe wasu sunaye na Allah guda huɗu, wanda akwai ismullahi azam a cikin waɗannan sunayen. Kowace irin damuwa ce, kowane irin buƙata ce kake da ita, zaka iya yin wannan aikin da daddare. Idan ka yi da daddare, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, kafin alfijir na gobe ya hudo, na asuba kenan, in Allah yadda sai ka ga wata gagarumar bushara wadda take nuna cewar wannan aiki yayi kuma buƙata ta biya da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annabi Muhammad. Wannan aiki sunaye ne na Allah guda huɗu: ya kafi ya Allahu ya hayyu ya qayyum, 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 ya kafi ya Allahu ya hayyu ya qayyum. Ka ji shi haka in suka zauna ma a bakin nan. Abin da yasa nake ta wannan maimaitawar saboda adadin yana da ɗan yawa. Ƙafa 10,000 ake a zama ɗaya kuma ake yi. Sai dai ana iya haɗuwa a yi. Kaman a gida akwai mutane, sai ku haɗu adadin gidan ku kakkasa, ku biyar ne, kowa yayi dubu biyu kenan, an haɗa 10,000. Kuma duk a ninke buƙatu a shigar da su. Kai ma wasu zaka nemo su zo su maka, su zauna mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar ɗin su zo su zauna su ja maka, ka ƙudirce niyyar kai musu alkhairi za ka yi. Ya Allah, ya kafi ya Allahu ya hayyu ya qayyum, ya kafi ya Allahu ya hayyu ya qayyum, ya kafi ya Allahu ya hayyu ya qayyum, ya kafi ya Allahu ya hayyu ya qayyum. Yadda ka ji ɗin nan haka za a ja shi. Ma'ana kar ka ce to malam ya kafi 10,000, ya Allahu 10,000, ya hayyu 10,000, ya qayyum. A'a, a haɗe. Ya kafi ya Allahu ya hayyu ya qayyum ɗaya, ya kafi ya Allahu ya hayyu ya qayyum biyu, ya kafi ya Allahu ya hayyu ya qayyum uku. Wai ina yi gwari gwari dan kada in bar wata ƙura, ban san ba da aiki wallahi in ga na bar wata ƙura. An fahimta? A haka za ka yi 10,000.
To bayan nan sai a karanta suratu Tur, wa tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur was saqfil marfu, har zuwa ƙarshen sura, a karanta ta ƙafa bakwai. Eh, a karanta ta ƙafa bakwai bayan an ja wancan sunan na Allah ƙafa 10,000. Sai a zo a ja suratu Ɗuri ƙafa bakwai. Sai a ɗaga hannu a kamun ƙafa gurin Allah da wannan sunaye da aka ja su 10,000 da wannan sura da aka karanta su bakwai. A roƙi Allah damuwar da ake da ita Allah ya yaye ta, buƙatar da ake nema Allah ya yi. In Allah yadda tabaraka wa ta'ala buƙatar nan an gama da ita, sai dai wata ba dai wannan ba. Insha Allahu ta'ala ba za ka maimaita mata wani aiki ba wannan buƙatar insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.